Ƙur'ani hasken rayuwa, sannan mafitar mai rayuwa. Matuƙa ka riƙe dai a rayuwa, ka fice daga ƙangin damuwa. Ƙur'ani hasken rayuwa, sannan mafitar mai rayuwa. Matuƙa ka riƙe dai a rayuwa, ka fice daga ƙangin damuwa. Da sunan Allah Rabbana, masanin komai kale kuna. Mai dare mai rana Rabbana, ya mutane su rayu a ko'ina. Isalati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده. هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج. ملة أبيكم إبراهيم. هو سماكم المسلمين. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج. ملة أبيكم إبراهيم. هو سماكم المسلمين. من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم. واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام alaikum ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa Allah godiya a bisa wannan gayyata da muka samu ta girmamawa gare mu saboda Alkur'ani zuwa ga wannan kafar yaɗa labarai mai albarka, wato ta Afirka TV. Alhamdulillah, a farko sunana Nafi'u Nasir Ali, wanda wasu kan yi min laƙabi da Mai Tangimi saboda da shi na fi shahara a wani ɓangaren. To alhamdulillahi, bayan dawowata daga makarantar waccan ta tsangaya da na yi, to da na dawo sai na ga rayuwa tana da buƙatar wani a daɗa faɗaɗa ta, musamman rayuwa ta ilimi. To shine Allah cikin ikonsa sai na samu na shiga makaranta da ake ce mata Abdullahi Bayero ko Kulliyatu Abdullahi Bayero li Ulumil Qur'an, Abdullahi Bayero College of Quranic, wadda take kan hanyar gidan sarki, wadda ake ce mata dai kulliya dai a nan. Wani makaranta ce mai wato tsari guda biyu. Akwai tsari na mahaddatan Alkur'ani, aka ware musu gurinsu da suke shiga, za su sami shekara 4, ana kiran gurin ɓangaren tajwidi. Akwai tsari kuma na ɓangaren da ake kula na tahfiz, wanda mutum zai shekara 6. To insha Allahu daga cikinsu shi wannan bayan Alƙur'anin shi za a ba su wasu ilimai na zamani da wanda za su taimaka mashi na daɗa fahimtar Alƙur'ani gaba ɗaya da kuma fahimtar ilimi na zamani. To bayan wannan shi kuma wancan ɓangaren tahfiz shi ma zai samu hadda Alƙur'ani, zai sami irin wannan iliman da ake bayarwa ana. To sai ga mutum ya fita daga nan, daga nan wani yakan samu ya wuce jami'a kai tsaye, wani ya yi karatunsa a gida, wani ya karatunsa a ƙasar waje yadda Allah ya kaddara, wani kuma daga nan yake dakatawa. To wani kuma daga nan sai ga ya tafi makarantar gaba da sakandare, wato kamar irin su college ɗin nan, wato irin su legal mu da muke da su a nan, irin su FCE, irin su Sa'adatu Rimi. To wannan makaranta dunan ake tafiya a ci gaba da karatu. To Allah cikin ikonsa na je wannan makaranta na sami shekara 4, daga shekara ta 2000 daidai zuwa shekara ta 2004 na kammala karatuna na sakandare a wannan makaranta mai albarka, ƙarƙashin jagorancin Malam Hafizu Ciro Makabara. Allah ya saka musu da alkhairi da shi da dukkan sauran malaman da suka taimaka mana. To bayan nan da na gama nan a shekara ta 2006 sai na tafi makarantar da ake kira wato legal, makarantar koyon shari'a ta Malam Aminu Kano take kan BUK Road. Na kammala wannan makaranta a shekara ta 2006. Bayan 2004 na shiga, na gama 2006. To bayan na gama daga nan zuwa 2011, wanda da buƙata ta taso akan ina son zan yi karatu, to sai na samu dama sai na fita ƙasar Malaysia karatu. To Allah cikin ikonsa sai na yi wata 5 a can, yanayi na rayuwa sai na dawo gida. Na dawo gida a wannan shekara ta 2011, 2012 da 13 da 14, na ga tafi komawar ta gagara, domin tsawon wannan shekarun ƙoƙari nake ya za a yi na koma. To Allah cikin ikonsa kawai sai na shiga makaranta da ake kira a Northwest University, wadda aka canza wa suna da Yusuf Maitama Sule yanzu. To na shiga a cikin shekara ta 2019, na kammala karatuna a cikinta a ɓangaren wato ɓangaren addinin musulunci da kuma tarbiyya ta zamani kenan, BA Islamic Studies kenan. Ina cikin karatu a wancan, bayan na gama makaranta ta Kulliyatu Aminu Kano ta shari'a, to shekara ta 2008 sai na samu aiki a hukumar kula da ilimin gaba da ilimin sakandare. To sai na samu kuma Allah cikin ikonsa tashin farko inda aka yi tura ni wurin da zan fara karatu koyarwa shine makarantar da na yi ta sakandare, Wato makarantar Abdullahi Bayero College of Quranic Studies, Kulliyatu Ulumul Qur'an, Kulliyatu Abdullahi Bayero li Ulumil Qur'an. To can naje nake koyarwa. To ina cikin wannan ne na samu dama na tafi wannan karatu Malaysia. To bayan kuma na dawo na ci gaba dai da karatu da koyarwa a nan. To kuma bayan na samu dama na yi karatu na a nan, na kammala na digiri ɗina a wannan makaranta da na faɗa ta ɗazu. To kuma sai na koma na sanar da su na gama karatu. Sai suka tura ni, da aka maida ni sai aka ce to bai kamata ni ta zama guri ɗaya ba, sai aka canza min wata makaranta kusa da nan. To da na koma gurin waccan makaranta sai aka samu ɗan wani rashin fahimta ni akan kaina na samu da ni da al'ummar gari ba da makaranta ba ne. To sai zama abin zai taɓa min rayuwata idan an bar ni a wannan guri. To sai su jami'an gurin suka ga shi hukumar kula da ilimi ta wato ta gunduma kamar zone kenan. Suka ga zamana a gurin ba zai daɗi ba, sai suka kuma ɗauke ni. Sai suka ce ga inda na fi dacewa saboda alaƙata da Alƙur'ani. Sai suka daɗa mai da ni wannan makaranta da nake ta Kulliyatu Ulumil Qur'an. To har yanzu a can nake koyarwa. To alhamdulillahi zamana a wancan tsangaya ta Gwani Malam Sani Mai Darasu Gaya. To daga nan ne sai aka ce ana son ana buƙatar a yi musabaƙa. Sai muka ji karatun da ake buƙata a yi, ai duk dama mu shi muke yi a makarantar. To kawai sai muka shiga. A lokacin murya ake nema da kuma murya kawai ake buƙata. Ba a damu ma da wani ɓata baƙin mutum ba in dai ba wata kalma ta saɓa da Alƙur'ani ba. To in dai wannan kai tsaye kawai ake bashi, wanda ya fi murya da tilawa shi kenan ya ci. To wannan sai na fara a nan, alhamdulillah Allah cikin ikonsa na yi musabaƙoƙi da yawa har na baro garin ban daina ba. Amma dai ina can garin sunana ya shahara a nan jihar Kano har da ma ƙasa gaba ɗaya inda ake zuwa musabaƙa ta ƙasa daga Gaya nake fitowa. To sai da na dawo, sai na dawo nan gida bayan an yaye ni daga makarantar tsangaya na dawo gida, amma musabaƙar ba a daina ba. Yau a yi to aƙalla dai a dunƙule dai na wakilci jihar Kano a gasar karatu a jihohi guda biyar. Na wakilci jihar Kano a jihar Zamfara a shekara ta 2002. Na wakilci jihar Kano a gasar karatun Alƙur'ani da aka yi a Nasarawa 2003. Na wakilci jihar Kano, wannan duk a na ɗaya ɗaya ne a Tangimi. Na wakilci jihar Kano a gasar karatun Alƙur'ani da aka sake a shekara ta 2008 a garin Kaduna. Na yi na biyu a nan. Sannan na wakilci jihar Kano a gasar karatu da aka sake, ina kyauta zaton ko a Sokoto ne ne. Can yau akwai Zamfara, akwai Sokoto, Zamfara, Kaduna, sai kuma Edo, wannan sai Nasarawa, sai Kaduna. To ta ƙarshe da na yi shine wanda Allah ya taimake a nan na yi na ɗaya a local government, na yi na ɗaya a zone, na yi na ɗaya a jihar Kano. Sannan na je na yi musabaƙa a ƙasa gaba ɗaya a jihar Edo shekara ta 2009, can ma na yi na ɗaya. To wannan ita ce ta bani dama zan wakilci Najeriya a gasar karatun Alƙur'ani da ake ta Tangimi a ƙasar Malaysia shekara ta 2009. To Allah cikin ikonsa haka na je can shi ma dai da dogon labari ne a cikin tafiyar tawa da dawowar. To Allah cikin ikonsa dai su tsarin da suke yi, wanda ya fi kowa yawan maki suna bashi na ɗaya. Haka dai group group suke. To sai ya zama cewa mu da aka ƙirga makin mu sai muka tsinci kanmu a cikin wato kamar daraja ta ɗaya kenan, group A. To wannan suke na za su ce duk wanda makin shi daga kaza ya kamar dai na jarabawa a first class, second class. To sai na tsinci kaina a cikin wanda suke masu daraja ta ɗaya. Amma wanda ya ɗauki ya fi kowa yawan maki shi ake gabatarwa a gurin a ce shi ne. Amma duk za a yi rukunin ku a ce to waɗannan gaba ɗaya duk kusan makinsu daga kaza ne zuwa kaza, don haka duk gunduma su ɗaya. To na tsinci kaina a cikin daraja ta ɗaya a cikin wannan musabaƙa da aka yi ta duniya a Malaysia. Alhamdulillah. Ƙalubalen karatun Alƙur'ani a ƙasar Hausa abin ya kasu kala biyu. Akwai ƙalubale wanda yake su 'yan cikin abin su abin yake ya shafa da kuma wanda kuma ake samunsa daga waje. Wanda abin yake shafa yanzu, musamman yanzu yanayin karatu wani zamani ya zo, za ka ga wanda da idan an ce da mutum ma yanzu lokacin da aka ce an yaye ni a makaranta na dawo gida, gani nake ni ba abin da na yi. Haka zan ɗora allona gaban malami don wani abu ma da yake akwai ƙarancin wato shekaru. Idan na ɗauko allon na ajiye, sai na ɗauki tawadar na ajiye ta a gefe da alƙalamin, sai na ɗauki hannuna na maƙale. Na yadda da kaina. To Allah cikin ikonsa kuma Allah bai dubi ƙarancin shekaru da yanayin zubin hankali na lokacin ba, sai ga yadda aka sa allon haka ake ɗaukewa. To.
Amma ka ga da yanzu ne ai mutum ba zai ba, saboda ya san abu ne na Allah, ba za a tsaya ana jiji da kai akai ba. To yanayi ne na ƙarancin shekaru, sai daga baya mutum yake gane shi wani abun da yake kuskure ne a rayuwa. Alhamdulillah, Allah ya mana muwafaqa. Dan alhamdulillah lokacin da na haddace Qur'ani ina kyauta zaton ban isa na yi wanka ba. Na ji an fahimce ni. Eh, na'am. To gaskiya ƙalubalen na farko yanzu ɗalibai ba sa dagewa. Kusan neman suna suke ba neman karatun ake ba. Za ka ga mutum baya da cikakkiyar tilawa ta izu 5 ko izu 10, ko in ya yi sauka irin saukar da za a tara mutane a yi musu kyauta a ce sun yi sauka, sai ya je ya buɗe makaranta ya ce shi ma malami ne. To ka ga yanzu in aka tafi a haka, to gaskiya abun nan gaba ba za a samu wani sakamako mai kyau ba, wanda amma wannan ya fi faruwa a makarantun Islamiyyu. Amma makarantunmu na tsangaya, na taɓa ziyarar makarantar da na baro da sauran makarantu, da na je sai na ga ɗalibi ne yana da waya, yana da dutsen guga, yana da risho, haka dai irin wannan. Duk da zamanin mu ma ba mu kai ga nan ba, amma dai muna da katifa. Akwai katifa da ake siya irin ta makarantun kwana, wanda Allah ya hore mahaifinsa shi ma yakan siya a kai. To duk muna da irin wannan. Wanda ya ga yana da wadata, yana da wata, an sami shekara ɗaya biyu mahaifinsa ya canza masa, sai ya ba wa wani wanda yake ganin suna da alaƙa ta kusa. To muna mallaka, amma ban mallaki risho ba, kuma ban mallaki dutsen guga ba, amma wasu mu da suka fi mu hankali su sun da suka ɗan data suna da shi a can. To sai zama ba mu da wani ƙalubale kuma ba mu san waya ba. Da haka za mu tsaya mu yi karatu sosai. Amma da na je sai na ga yara da waya mai girma babba, wanda ka san kuma yanzu sharrin ta ba za ta bari mutum ya yi abubuwa na abin da ya kamata ya ba. Sai dai Allah ya muwafaƙa dai wanda yake da hankali ya kamata ya nisanta da ita, ya yi abin da yake na wajibinsa. Ƙalubale na biyu da ya zama suna shiga rigan makarantar Alƙur'ani, su je su yi wani abu sai a rinƙa cewa malaman nan ne suka yi kaza. Wasu kuma sun ƙi yin karatun suna amfani da gidansu ko da babansu ko wani abu dai da shi suke amfani, sai ya zama in ka je ka rutsa su ba za ka samu Alƙur'anin ba. To dai wannan dai abubuwa ne, ƙalubale ne da yawa wanda muke fuskanta a mu kan kanmu da kuma mutane. Da haka mutumin da baya da kamala ta Alƙur'ani ya je shiga cikin masu kamala ta Alƙur'ani, idan an yi wani abu an tashi ba za a dubi matsayin shi ba, ko sai a jefi masu karatun Alƙur'ani gaba ɗaya. Wannan shine ƙalubalen da muke. Ya kamata al'umma ta tsaya ta fahimta ta gane wane ne mai karatu na gaskiya, wane ne kuma wanda yake mai sunan malam. Da ina fatan 'yan uwa za su yi mun afuwa domin ba mamaki ko na taɓa wadda ɗin wani, sai dai a mana afuwa. Na'am. To kamar yadda dai magana ta gabata a can baya, gwamnati idan ta san waye makarancin Alƙur'ani to ba wanda za ta ja a jikinta fiye da shi. Na farko shi duk abin da ya sani a ɗabi'arsa a rayuwarsa haddace shi yake yi. Ita kuwa dama in dai har gwamnati tana son a taskance mata wani abu ne mai ban mamaki, to lalle lalle ƙwaƙwalwa ta makarancin Alƙur'ani ta fi kowa ban mamaki. Saboda na farko dai ka duba Alƙur'anin nan, sai ga mutum ya haddace shi kuma baya shakka kalma ɗaya a ciki. Duniya ta yadda, shi ya yadda, jama'a sun yadda. In ka ga wani abu ya zo saɓanin haka, mu'jiza ce ta Alƙur'ani. To mutumin da Allah ya masa baiwa, ko a unguwa ne aka ce ga wani ɗan masanin guri kaza, za ga ana girmama shi, ana mutunta shi, saboda an san duk sanda ake neman wani abun an je gurin shi za a samu. To don haka ya kamata gwamnati ta gane makarantar Alƙur'ani mutane ne wanda suke da sauƙin kai, mutane ne masu girmama juna, mutane ne masu ganin mutuncin kowa. In za ta yi abu na taimakon su ko ta yi wani abu wanda za ta taimake su, ta yi ƙoƙari ta nemi ahalin abin, ta neme su da Allah ta ja su a jiki su zauna ta ga wace gudunmawa za ta bayar. Kamar yadda nake faɗa, makarantar Alƙur'ani ba wata buƙata ce da shi da yawa ba. Da gwamnati ta fahimce shi za ta san cewa shi ya fi kowa ƙarancin buƙata cikin al'umma. Shi inda ya samu ya ci, to ba wani abu da yake buƙata. Illa yanayi na rayuwa dai da yake yanzu kuma rayuwa ta zo da wasu buƙatu da yawa. Wataƙila in baka sifanta da wata buƙatar ba sai ya zama cewa rayuwar ma an tafi an bakka. To amma dai abu ne mai sauƙi ga gwamnati ta taimaka, domin kuma su ne masu wato kawo zaman lafiya cikin al'umma. Domin duk inda ake karanta Alƙur'ani alkhairi yana sauka a gurin. To ka kuwa duk inda alkhairi yake sauka a gurin, ka gani ba za ka samu sharri ba, za ka samu mafi ƙarancin abin da za a samu a gurin wato shine sharri. Haka dai ina kira da gwamnati ta dubi abin da yake tsakaninta da mahaddatan Alƙur'ani ko makarantar Alƙur'ani, a fahimci juna, ta yi wani tsari wanda ita za ta ji daɗi, su za su ji daɗi, kuma a zauna a taimakawa juna. Domin duk inda za ka kori mutum ko ka ce bai ma daidai ba, ka ga dai duk inda yake dai ɗan uwanka ne yana tare da kai, ba za ka iya canza shi ba. To amma sai a duba, na san kuma alhamdulillah gwamnati tana da kyakkyawan fahimta ga abin, wataƙil ko mutane ne suke ɗan shiga tsakani.
Kuma na san ba za ta sa a hana bara ko ta ce za ta yi wani abu na Alƙur'ani ba face sai ta yi shirya ƙarƙashi. Na san a cikin mutanen da kuka kira nan aka tattauna da su sun fitar da matsaya, wasu ma wataƙila suna da alaƙa da gwamnati, sun gaya muku irin hanyoyin da gwamnati ta bi wajen yadda za ta kyautata wannan abu. A dunkule dai ina ba wa gwamnati shawara a duba abin cikin tsanaki, cikin fahimta, kuma a miƙa wa Allah lamarinsa, sai a nemi mafita. In yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Kiran da zan yi wa malamai na alarammomi shine idan zamani ya zo da abu suka san ba zai taɓa mana Alƙur'anin mu ba, a yi ƙoƙari a haƙura a bi shi. Ka gani tsangayar da ne karatu bai mai wannan gargari ɗin ba, a kewaye guri a sa wuta a tsakiya, da lantarki muka yi karatunmu. Za ka zo ka rubuta Alƙur'aninka, alif an baki wauzal ɗinka ka rubuta. Za ka zo ka wanke allonka, ka sa sanfaifa ka goge, ka rubuta da alƙalami da tawada yadda kowa ake a tsangaya. Amma ga inda muke kwana, ga inda muke tsarinmu. A cikinmu ba za ka taɓa samun mai kwarkwata ba, ba za ka sami mai kirci ko wani abu ba. Muna da tsafta sosai. To kuma kamata yadda aka ce sufa Annabi alaihi salatu wasalam mutum ne mai tsafta. Ai ko kamata a ce a jikin makaranta Alƙur'ani za a samu tsafta. Amma ga mutum ya tsawon kwanaki ba wanka ba wanki kuma yana karanta Alƙur'ani. To wannan da ya kamata dai a duba, idan zamani ya zo da abu a haƙura a kalle shi da idon basira kafin a ce za a ce ba za a yi amfani da shi ba. A fara duban abun da idon basira a ga me ya alaƙarsa da Alƙur'ani, me ya alaƙarsa da rayuwa. Idan bai taɓa wannan ba fa alhamdu sai. Dan mu a can makarantar kamar Alhamis ko Juma'a mukan fita mu je wannan makarantar muna kallon su. Sai mu rinƙa ganin ko mu gansu sun tafi daji an je an yo itace an dawo. To don haka duk muna gani, amma kuma Allah cikin ikonsa sai ya ga mu ɗin da ba ma yin wancan ɗin, saboda an tattare maka rayuwarka a guri ɗaya baka da wani abu na nauyi. Allah ya taimaki mutum sai ga cikin ƙanƙanin lokaci wani ma in ya zo makarantar inda hankalinsa shekara ɗaya biyu ya gama sai ya tafi. To wannan dai shine abin da ke ba wa 'yan uwa shawara, idan an duba abu na zamani ya zo to sai a kalle shi kuma da Alƙur'ani. Zai taɓa Alƙur'ani ba zai taɓa ba, to ko sai a haƙura sai a bi. Allah ya mana jagora, mana muwafaqa. To masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Oh, Kur'ani hasken rayuwa,